To kai malami na addini, zaka shiga siyasa, dole ya zama kana da manufa. Shine manufarka, shine wannan risalar taka ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wacce kake ɗauke da ita ta gyara al'umma da ganin cewa al'umma ta samu jagoranci wanda ya dace. To ya zama da wannan tunanin shine ka shigo da shi cikin harkar siyasa. Shine ya za ka yi kai amfani da wannan damar domin ka ga cewa risalar ka ta ƙara isa, risalar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙara yaɗuwa, miyagun ɗabi'un da aka dasa wanda Manzon Allah ya zo duniya ya yi aiki shekaru domin ya kore su, ya gyara su, al'umma ta zama mai tsafta. Wannan shine manufarka na shiga cikin harkar siyasa. Manufar 'yan siyasa ba ta wuce mu samu mulki ba, kuma kashi 80 ko 90 cikin ɗarinsu shine mu samu mulkin mu yi abin da muke so, ba ma mu samu mulkin mu tausaya wa talakawa, mu tausaya wa al'umma, mu kawo ci gaba, mu kawo gyara, mu inganta rayuwar al'umma bisa ɗan gwargwadon tattalin da ƙasa, arziki da ƙasa take da shi ba. Mafi yawansu ba wannan ne dalilin su ba. Dalilin shi ne kafa gwamnati, ya wulaƙanta wanda yake so ya wulaƙanta, ya karya wanda yake so ya karya, ya ci mutunci wanda yake so ya ci mutunci, ya zagaye duniya, duk ƙasar da yake so ya je, kuɗin talakawa zai ɗiba ya je, ya shiga motar da yake so, ya yi sharholiyarsa yadda ya ga dama, ba wanda isa ya ce masa mai kaci, goge bakinka, saboda haka zai iya cin karansa ba sai an babbake ba. Wannan shine mafi yawan tunanin da dama daga cikin 'yan siyasa. To kai malami na addini, zaka shiga siyasa, dole ya zama kana da manufa. Shine manufarka, shine wannan risalar taka ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wacce kake ɗauke da ita ta gyara al'umma da ganin cewa al'umma ta samu jagoranci wanda ya dace. To ya zama da wannan tunanin shine ka shigo da shi cikin harkar siyasa. Shine ya za ka yi kai amfani da wannan damar domin ka ga cewa risalar ka ta ƙara isa, risalar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta ƙara yaɗuwa, miyagun ɗabi'un da aka dasa wanda Manzon Allah ya zo duniya ya yi aiki shekaru domin ya kore su, ya gyara su, al'umma ta zama mai tsafta. Wannan shine manufarka na shiga cikin harkar siyasa.
Kana fama wai agent ɗin APC, agent ɗin PDP, agent banza. Kana ta agent a banza. Tun 99 kake agent ɗin siyasu nan, har yanzu baka iya kyautar 20,000. Sakarai talaka, baka iya cin shinkafa basmati, amma kana nan kullum a akwati wai kana wai kai agent ne. Kawai sai ranar zaɓe a baka wata layar banza, ka zo kai ta koma kana dawowa, wai da ka gama waya ma ka daina ganin ɗan majalisar ko gwamnan. Shikenan an ga sai wata shekara 4 kuma a nemo ka ranar daren zaɓe, a baka 5,000 a rataya ma laya, ka zo kai ta hauka a gidan a unguwarku. Wannan fa su ne talakawan, su ne fa talakawan wannan. Duk wanda ka gani a gindin zaɓe talaka ne. Ɗan aikin INEC gabaki ɗinsu talakawa ne. Security da ake aikowa da police da sojoji da DSS a kan duk talakawa ne. An cuce mu gabaki ɗaya, da agent ɗin APC da na PDP da na APGA da kowace tsiya ce ma, da ma'aikatan zaɓen da masu tsaron zaɓen da masu dangwala zaɓen, dukkan fa talakawa ne aka cuce mu. To dan me za mu zo mu rinka faɗa a gindin akwati? Dan me za mu rinka faɗa a gindin akwati? Shi yasa a wannan huɗu ba a Triumph na faɗa, kuma agent da yawa sun zo sun same ni,